Matsalar da take faruwa, ko da yake na alkawarin rashin sa baki a ciki, amma zan ɗan yi bayani kaɗan a kai. Matsalar da take faruwa yanzu haka a ƙasa na rigingimun maganan wani malami da yake hawan ƙawara akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato matsala ce, abin da ya jawo ne wannan maganan shine an ya kular rajuli lirrajuli, sai wani ya zo ya ce ai wannan yana nuna cewa mace, addinin musulunci ya tauye haƙƙin mata, ya hana mata kasuwanci. Ga yanan a cikin hadisi an ce an ya kular rajuli lirrajuli, ita mace ita kuma ina aka sa ta? Misali, wato aqliyar yanda ake tunanin da yanda ake karatun, shi karatu har abada, har abada, dukkan karatu a duniya yanda yake shine yana zuwan maka ne gwargwadon abin da ka tanada na isti'dad ɗinka. Yanzu maganar nan da nake yi, mutane ne da yawa a wajen nan, amma kowa yana fahimtar abin da nake faɗi gwargwadon isti'idadinsa na iliminsa, gwargwadon saƙafansa, wayewansa, gwargwadon bi'an da ya taso da abubuwa da yawa. To amma amil da ya fi tasiri shine ilimi na wannan fannin. Gwargwadon ilimin mutum da wannan fannin da ake karatu a ciki, gwargwadon yadda yake fahimtan abin da ake karantarwa ɗin. Ina fatan muna fahimta. Ina fatan muna fahimta. To saboda haka idan mutum ya je yana ya ɗauki nusus yana karantawa, bai san bi'an Larabawa ba, bai san bi'an Larabawa a shekara 1400 da suka wuce ba, bai san yaya sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka rayu ba, bai san abubuwa da yawa ba, to ba mamaki ya ta faɗawa cikin kwaɓa. Saboda rashin sanin bi'an da aka yi wannan abin, bai san bi'an sahabbai ba, bai san bi'an wannan zamanin ba, bai san ya rayuwa take a wannan zamanin ba. Ina fata mun fahimta. Wannan shine dalilin da yasa yake da muhimmanci mai karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta tarihi, ya karanta adabin larabci. Waɗannan abubuwan suna da matuƙan muhimmanci. Adabin larabci zai taimake ka wajen gane yaya rayuwar larabawa yake. Me yasa kaga ana yawan karanta al'adabul jahili? A tunaninku me yasa ake karanta al'adabul jahili? Ba ana karanta al'adabul jahili ba ne dan a san tarihin jahilai kafin musulunci, ba dan haka ba ne. Ana karantawa dan fahimtar musulunci ne. Ina fatan mun fahimta. Domin in baka fahimci bi'an da aka sauke alƙur'ani ba, baka fahimci harshen da larabawa ke amfani da shi da uslubin maganansu a lokacin da alƙur'ani ya sauka ba, ba za ka fahimci alƙur'ani ba, ba za ka fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To waɗannan abubuwan su suke sawa ake yawan karantar da waɗannan ilmoman domin a fahimci bi'a ɗin. In ba haka ba mutum sai je ya ta faɗawa cikin makhatir. Kuma shi ne dalilin wajabcin ɗaukan ilimi a wajen malami. Wajabcin ɗaukan ilimi a wajen malami, domin idan a wajen malami kake ɗaukan karatu, kullum zai gaya maka nan wajen ga abin da yake nufi, sannan kuma zai bi da kai menene Allah subhanahu wa ta'ala na faɗi, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Sai aka ce menene ma'anar rabbaniyin? Alladhina yurabbuna an-nasa ala sigharil ilmi qabla jala'ilihi, ko ala sigharil ulumi qabla jala'iliha ko qabla kibariha. Suna farawa da mutane a hankali, suna tadarruj da almajiran ilimi don su fahimci foundation kafin a kai su zuwa abin da yake saman wannan mustawa. To wannan matsalolin da rashin su da hawan kawara da ake wa nusus shi ya haifar da shi wannan malamin kafafunsa, daga ciki dalilan da yawa suka haifar da kafafunsa suka zame, ya fada cikin fitinar da ya fada. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana imaninmu. Ni ina da dalili na da yasa ba na son tattauna irin wannan matsalolin kwata-kwata. Dalilin ba abin da zai faɗo kwakwalwar mutane da dama ba ne, amma kuma mutane da dama za su fahimta. Akwai abin da ake ce ma attada'i an-nafsi. Attada'i an-nafsi. Ina yawan ba mutane misali in ina maganar attada'i da rayuwata a garin Katsina. Na yi yaranta a garin Katsina ne. Da haka da an ce Katsina, Katsina, da an faɗa, duk inda na ji Katsina abu biyu nake tunawa. Dalbejiya, itatuwan dalbejiya Bai